Suratul Ahzab, wanda wannan sura sura ce wato madaniya ko wacce Allah ya saukar da ita tun lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yake Madina. Allah bai riga ya bashi umarnin wato yayi ƙaura shi da sahabbai zuwa Madina ba, aka saukar da ita, don haka madaniya ce. Wannan ainihin sura na lokacin ba umarce shi da ya yi hijira daga Maka zuwa Madina ba, ba yana Maka kenan ba. Don haka kaga surar wato bayan ya hijira kenan, tunda madaniya ce. Inda kafin ya hijira sai a ce Makkiya, tunda bayan ya hijira ne madaniya. Tana da ayoyi 73. Abubuwan da wannan sura mai girma take karantarwa, Allah kaɗai ya san iya yawansu, amma daga ciki akwai darussa na kan gaba wanda Malam Aradul Azhani ila Ma'anil Qur'an yake cewa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa na kan gaba shine qam'u adatil jahiliya, ta kame mutane daga barin abin da suka saba na zaman baragada na jahiliya kafin aiko Annabi alaihi salatu wassalam na da. Kowa ya kame ya bar wannan. Wa izalatiha, a gusar da abubuwan jahiliya can, anil mujtama'il Islami, a fidda jahiliya da tsarin zamantakewa na mazaunin al'ummar musulmi. Wa kanar fiha ayatul rajm. Wannan sura a cikinta akwai aya da ta yi bayanin za a yi wa wanda ya zina aka kama shi dumo-dumo da shaidu guda huɗu, yadda tsarin shari'a ta ce in ya taɓa yin aure bazawari ne ko an taɓa mata aure bazawara ce, to za a jefe su don hujjoji da shaidu sun cika. To ayar an shafe lafazinta, amma Allah ya bar hukuncinta yana nan yana ci gaba har zuwa tashi alƙiyama. Kafin a shafe ayar da yadda take shine ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Wanda yake dattijo namiji da dattijuwa ta mata, me ma'anar dattijo da dattijuwa? Sun riga sun balaga, sun yi aure, saboda haka sun shiga zirin wa'anda suke da iyali, sun yi aure ko an mata aure. To wannan mutanen idan suka yi ganganci, idza zana ya su biyan nan idan suka yi zina, to ya ku al'ummar musulmi, farjumuhuma, ku jefe su albatata gabaki ɗayansu, ba wanda za a ce dutsen ya same shi ya yi ƙara ko ya yi kaza a tsaya ana tausayinsa, za a jefe shi a raba shi da wannan doron duniya, don ƙazami ne, ita ma ƙazama ce, in an bar su za su ɓata su gurɓata zamantakewar al'ummar musulmi, a riƙa haihuwar 'ya'ya maza da mata marasa galihu, ba a san ubansu ba. Wannan nakalan azaba ce ta gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah da ta zo min Allahi, daga Allah. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, Hakim, gwani mai aje komai a inda nan ya dace ya ajiye. To wannan sura muka riƙa karatu sai da muka kawo barakan aya wato ta 55, sai muka yi matsaya. Yanzu kuma gashi Alaramma Malam Aminu ya karanta mana aya ta 56, inda Malam Aradul Azhani ya ce, thumma bayyana ta'ala. Sa'ilin nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin ma yajibu mura'atahu, abin da yake ya wajaba kiyaye shi, min haqqin nabi, daga haƙƙi na farin jakada, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haƙƙi ne da Allah ya bashi wanda dole a kiyaye shi, wato alal umma, akan al'umma al-islamiyya ta musulunci. Faqala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati bisa ga manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sharrafa Allah bi hadha rasulahu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya daga daraja da wannan umarnin da ya ce Allah wato da mala'ikunsa suna wa manzo Allah salati. To Allah ya ɗaga manzo alaihi salatu wassalamu da maɗaukakiyar darajar da ba kamata a cikin talikai. Wannan salatin da ya ba da umarni a yi fi hayatihi, sanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana raye, yana cikin wannan ɗaukaka ta yi mar salati. Wa mautihi, bayan ma ya mutu ya bar duniya, Allah ya karɓi rayuwarsa, salatin na nan. Wa azhara manzilatahu indahu ta'ala, sai Allah ya bayyana matsayin da Allah ya ba Annabi alaihi salatu wassalam, wato wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa as-salatu min Allah. Shi Allah da ya ce yana masalati, me ma'anar salatin Allah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam? Yace rahmatuhu wa ridwanuhu. Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama gaba ɗaya, Allah ya yarda da shi. Shine akan gaba cikin talikan da Allah ya yi wa rahama ya yarda da su. To sai Allah kuma ya ce mala'ikun Allah ma suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min al mala'ikati al istighfar. Dangane da wato salatin da mala'iku suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine suna nema mar gafara Allah. Wa min al umma, mu kuma da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To salatin mu al'ummar musulmi gaba ɗaya shi kuma matsayinsa addu'a'u wa ta'zim li amrihi. Addu'a muke yi da girmama lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya, sallu alaihi, ku yi salati gare shi manzo alaihi salatu wassalam, ku karanta shi yadda shari'a ta ce, wa sallimu taslima, ku yi wato taslimi wanda ya amsa sunansa. Ai ƙulu, wato kamar Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kaga an yi salatin, an yi taslim din. In ka fasarta haka ya shiga daidai. Aw fa'alu ma yakunu ta'ziman lahu, ko kuma kamar Allah ya ce ya ku masu imani, ku aikata abin da zai zamanto ɗaguwar daraja ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, Da Allah ya aiko shi da saƙo kuma ya zo ya gaya muku, Allah ya ba ku imani kuka yarda, to kar ku yi abin da ya saba wa koyarwar manzo alaihi salatu wassalam. Kar ku yi shirka, kada ku yi ƙarya, kada ku yi zina, kada ku yi sata, kada ku yi abin da yake duk wanda ya samu naƙasu shi kansa. To in kuka tsare, kuka zama ku masu tauhidi ne, ku masu gaskiya ne, ku masu riƙon amana ne, ku masu cika alƙawari ne, to kaga ba ku aikata wani abin da zai tauye darajarsa a idan kowa da kowa ba. Sannan kuma wa tashrifan, kun ɗaga darajarsa kenan, wa ma yaslimuhu an kulli naqsin, ku aikata abin da zai kiyaye manzon Allah daga kowace irin nakasa, kamar yadda shi ma'asumi ne bai yi abin asha ba, kuma al'ummarsa kar ku yi asha. Dan kuka samu wani kafiri ko fasiki ko munafiki, sai ya ce ya haɗa zagin ku da nakasa daraja annabi, wannan bai halatta ba. To, wato wannan abin ya zamanto ambata hukunci ne na mu nisanci duk abin da zai cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama, mu bar ma yu'zihi, abin da zai cuce shi. Amma hukumar salati alaihi fa wajibun, yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga kowane musulmi da kowace musulmi musulma matsayinsa a addini dole ne, wajibi ne. Fil umri marra, tsawon rayuwar da mutum zai gaba ɗaya, dole ne musulmi a tabbatar ya taɓa yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, dole ne. Shi yasa za ku ga da wani zai shigo masallacin nan yanzu ya karɓi musulunci, to kalmar shahada za mu bashi, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayani ya gamsu, ya faɗa, ya shigo cikin musulunci kenan. To in an zo wajen Muhammadun rasulullah ɗin nan, sai a ƙara wa mai musulunta da cewa Muhammadun Rasulullah, sai ce sallallahu alaihi wasallam, sai mai musulunta ya faɗa. To kaga kalmar shahada ta shigowa musulunci ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To wannan kuma sallallahu alaihi wasallama an sa ya ba da abin da yake wajibi ne a rayuwar mumini, ko da so ɗaya sai ya faɗa. Ɗan dai wannan duniya ce mutum yana iya shigowa ya gama musuluntar kenan, ya gama faɗa kenan, ya bar duniya, ko ba zai yiwu ba? To kaga ya riga ya ba da wajibin kenan. Shi yasa ake haɗawa da a yi masa salati. Sannan a kuma har yanzu wa ba'adaha, bayan cewa yin so ɗaya ɗin nan dole ne ga dukkan musulmi da musulma, wa sunnatun, haka kuma yin salata na sallallahu alaihi wasallam sunna ce fi tashahhud al-akhir, wajen tahiyyar ƙarshe, li kulli salati, sallar asubahi, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i. Kun san asuba tana da tahiya ɗaya. Yawa, azhar tahiyarta nawa? Biyu. La'asar fa?
Biyu.
Biyu. Magariba fa? Biyu. Isha'i fa? Biyu. To in ka ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko iya nan kai sallama, Tahiya ta cika. Amma ka ƙara da Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim aƙalla. Kaga tahiyar ta cika. A tahiyar ƙarshe mun ƙara da salatin Annabi. To a tahiyar ƙarshe ta kowace sallah mu ƙara da salatin Annabi, wannan kuma sunna ne. Kuma har yanzu ana son a tahiyar ƙarshen, kafin ma mu yi salatin Annabi, mu yi addu'a, mu roƙi Allah abin da muke so na alherin duniya da alherin lahira, sai kuma mu cika da salatin Annabi kowace sallah. Kaga ko farilla ko nafila duk za a yi. Wa yus menene wa mustahabbatun, kuma abu ne wanda yake mustahabi fi kulli waqtin, kowane lokaci. Kamar yadda muke zaunan nan, mutum ya riƙa ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yayi yayi, wannan mustahabi ne, akwai gwaggwaɓan lada. To amma wanne ne wajibi? So ɗaya a rayuwa. Wanne ne sunna? A tahiyar ƙarshe a kowace sallah. Na fata duk ana ganewa. Kuma yadda yake warwaya, an ruwaito an Shafi'i, daga Imamu Shafi'i, fi annaha wajibatun fi tashahhud al-akhira. Sai ya ce ai ba ma zaman salatu Annabi wajibi marratan a fagen rayuwa kawai ba, ya ce na tahiyan nan kowace sallah tahiyar ƙarshe a yi salatin Annabi a Shafi'iyya wajibi ne. Kaga sauran kuma sun ce sunna. To shi ce shi wannan ɗin ma wajibi ne, wato a tahiyar ƙarshe, likulli salatin, ga kowace sallah. Wakila fatoyin da aka yi akan wajabcin wato salatin Annabi, a wata faɗar an ce tajibu kharijus salati, tana wajaba ne bayan an yi sallama daga sallah. Wakila fi kulli majlisin marra. A wani ƙaunin kuma aka ce to in an zo zama za a yi majalisar zama, ko sulhu za a yi, ko shawara za a yi, ko wata ganawa za a yi, to in an zauna to karanci a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati a gurin zaman nan da musulmi za mu yi fi kulli majalisin. Nan ma akwai wata wadda ta ce haka. Wakila kullama dhukir, kuma wata fatawar an ce tun ran da ka ji wani ya ce Annabi Muhammad, to sai mu ce sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda aka ambace shi, mutum ya ji, to sai ya masa salati. Kuma ko da yana sallah ne shi mutumin, ko yana tsaye ko yana zaune, inda dai ban ji an ce ana yi ba sai dai a ruku'i ko a sujada ko a tsaye ko a zaune. In ka ji an ce Annabi Muhammad, sai ka ce sallallahu alaihi wasallama. Ko da kana sallah, ka ci gaba da karatun sallah. To balle kuma in ma ba sallah kake ba, da zarar zikira an ambace shi. Wakila fi kulli salatin, wato wata kuma wata an ce a kowace sallah ana yi masa salati, kaga da ta farilla da ta nafila, wa biduni ta'ayini limahalliha, ba wai sai an ce ta lokaci kaza ko ta wani lokaci kaza ba. Fa'alam, saboda haka ya kai mai saurare ka sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a ghaniyun bi salatin lahi an salatil mala'ikati wan nas. To tunda Allah ya ce inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikun Allah, yusalluna ala nabi, suna salati Bisa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kaga tunda Allah ya ma salati, shi fa baya jiran salatin mala'iku tukuna, dan mahalicin kowa da komai Allah ya mar. Yawwa, kuma ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To tunda Allah ya mar manzo alaihi salatu wassalamu salati ya gama kurewa, ba yana jira sai mala'iku sun yi ba.